Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka mu sake kasancewa da ku a cikin wancan namu na Sab Technology. Kamar kullum, sana Muhammad Sabi Yakuf. Darasin namu ne yau za yi magana akan group da muka magana Telegram, wanda muka ce za mu fara rijistar kwanakin baya. To dama lokacin mun ce muna neman mutum 20 wanda za a fara aikin da su. To yanzu haka mun sa mutum 20 fara aikin da su. Wannan shine darasi na farko da mu fara muku yadda tsarin aikin yake. Saboda haka mutumin da yake da niyyar shiga tun kafin darasa su yi nisa, gaskiya shiga tun yanzu, saboda kada a je a wasu darasan baya nan. Saboda haka zan fara saka bidiyo na farko a ciki. Kamar da na yi bayani cewa kamfanin YouTube suna ba mu strike saboda akwai rajista da ake yi wacce in za ka yi aiki irin wannan, gaskiya sai ka biya kuɗaɗe masu yawa za ka wannan rajista. To mu kuma gaskiya ba mu da kuɗin da mu biya wannan rajista ɗin. To sun fara ba mu matsala a kwanakin baya cewa za ku ga na yi sama da wata guda ban kawo bidiyo ko da guda ɗaya a cikin wannan channel ɗin ba, saboda sun duba wasu ayyukan suna cewa ya kamata a ce a daina yin su haka public a cikin mutane. To wannan abin ya sa muka ce duk ayyuka da suka keɓanci irin waɗannan, gaskiya ba za mu dinga yin su gabaki ɗaya ba, saboda suna review suna ganin wasu abubuwan wanda bai kamata ba, suna ba mu strike akai. To shi sa muka ware group na Telegram da muka ce kuɗin rajista ₦5,000. Duk mutumin da ke buƙatar shiga, ga lambar wayata na, sai magana, sai a bashi account number sai ya tura. Hakan da muka yi ba yana nufin cewa mun daina bidiyo gabaki ɗaya ba. Za mu ci gaba da yin bidiyo a cikin YouTube ɗin kamar da muka saba, ko da ke kuna gani ma gashi nan muna yi yanzu ai. Amma dai su wannan abin da ya sa muka magana akan su, ayyuka ne wannan keɓaɓɓu wanda gaskiya kamfanin YouTube suna ba mu matsala muka saka su kai tsaye. To shi yasa muka buɗe group na musamman wanda idan mutum yana buƙata sai ya rajista da mu, domin duk lokacin da mu saka aiki irin wannan kawai a saka masa kai tsaye. Idan kuma mutum ya ga ba shi da son ya shiga group ɗin yanzu, to duk lokacin da muka yi bidiyon za mu saka solution. In ka kana buƙata sai ka siyi bidiyon. Wannan kawai shine abin da za mu iya. Shine in ka kana buƙata sai mai maka magana abin da aka bayar, sai a tura maka ta Telegram ne. To saboda haka ga inda dai tsare tsarin aikin yake. Wannan shine darasi na farko da muka fara yanzu. Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka mu sake kasancewa da ku a cikin wannan channel na Sab Technology. Kamar kullum, sana Ahmad Sabi Yakuf. Darasin namu na yau za yi magana akan wannan wayar, wato Infinix Hot 12i kenan. Wato akwai wata matsala da ke faruwa akan wannan wayar. Kamar yadda muke kallo, ita wannan wayar abin da ke wahal da yawa masu flashing shine matsayin ka ne flashing za a kawo maka aikin ta wannan kamar za ka mata aikin easy buy ko za ka mata aiki irin abin da shafi bypass da sauransu. To sai ka zo ka ga ka zo yi mata aikin, to amma kuma za ka ta hau CM2 din, to amma kuma ba ta wucewa. Da yawa irin wannan waya za su da kai sai ka mata test point sannan za ta wuce. To insha Allah a cikin wannan darasi zan koya maka yadda za ka kai wannan waya aiki ba tare da kai test point ba. Misali kamar da kuke kallo yanzu, wannan ta mai ta kamar haka, kuna kallo. Yanzu gashi mun kunna ta, za ku ga tana searching, tana searching. To ita wannan Hot 12i din, wannan bypass ne akan ta muke so za mu cire shi. Kun ga model ɗinta shine kamar da kuke kallo, ga model ɗinta za mu ku zoom, shine wannan X65B, kuna kallo ko? Shine sunan model ɗinta. To insha Allah zan koya maka yadda za ka yi aikin ta ba tare da ka yi aiki test point, ba tare da ka ɗaga ta kamar test point ba. Saboda haka wannan shine abin da mu koya a cikin bidiyon namu insha Allah. Wani hanyar za ka ba gane cewa ita wayar tana da bypass a kanta? Kamar yadda muke kallo yanzu gashi mun kunna wayar, da za mu taɓa kamar start button kamar haka, za ga za mu zaɓi ƙasar mu Najeriya mai kamar skip, kuna kallo. To idan mun taɓa, to za ta ce da mu wannan, za ta mana sacin haka, to amma ba ta wuce da mu ba. Saboda haka zan buɗe CM2 ɗinmu don mu jarraba mata aiki ga abin da ya faru insha Allah. Kamar yadda kuke kallo yanzu, wannan ita ce desktop ɗinmu. Za mu zo gunda aka ce da mu CM2 MT2 ɗin nan, sai mu taɓa shi kamar haka. Bayan mun taɓa CM2 MT2, zai tambaye mu ce da mu user account control, sai mu taɓa kamar yes, sai mu taɓa kamar haka. Bayan mun taɓa, akalla ba gaskiya ba, shi CM2 ɗin namu zai mana kamar sakan 5 kafin ya buɗe zuwa sakan 10. To sai mu jira shi ya buɗe. Bayan ya buɗe, za mu zo mu ci gaba da aikin namu insha Allah. Kamar yadda kuke kallo, wannan shine CM2 ɗin mu. Kun ga gashi, idan kun kula yanzu gashi lokacin da nake aiki da shi, gashi ina aiki da latest version ne a yanzu haka, wanda babu sama da shi a yanzu haka. To amma za ka iske ta wayar ta ko da na zo wannan kowa sai da in ka zo ka buɗe CM2 ɗin kamar haka, to zai baka gun da aka ce da kai zero base. Misali kun ga yanzu tunda wayar tamu version 12 ce, za mu zo aka ce da wannan base, za mu zaɓi base wannan 2112, kuna kallon sa, sai mu taɓa kamar haka. Bayan mun taɓa, to zan taɓa yin identify device wannan, sai mu zo mu ci gaba da aikin namu. Yanzu misali yanzu gashi na zo na identify device, to za mu je yanzu mu je na wayar tamu, sai mu zo mu ga abin da ya faru. Misali yanzu gashi mun ci identify device, za ta ce da mu waiting for device connection. To kun sani da kusan duk irin waɗannan jirgin irin waɗannan, to dole haka ake masa aiki. To saboda haka za mu je mu jarraba ɗora ita wayar tamu akan kwamfuta don mu ga abin da ya faru insha Allah.
Kun ga yanzu gashi haka, yanzu haka gashi ita ta gama reading. To amma kaga sai ta baka abu kamar haka. Majority mutum mai flashing din mai ake CM2, wannan matsala tana mugun bata min rai. Misali, irin wannan matsala tana faruwa kan irin abin da ya shafi Hot 12i ɗin nan, zuwa abin da ya shafi wannan Hot 9, wannan Camon 19, zuwa abin da ya shafi Spark 8 da sauransu, Spark 8C da sauransu. Duk wanda za su ce da kai dole sai ka masa test point sannan za ka siya shi wannan aikin. To wannan aikin da zan koya muku insha Allah zai taimaka muku matuƙa ga matsayin ka ne flashing domin ka dinga samun solution cikin sauƙi. Misali, yanzu gashi kun ga mun jarraba base mai lamba wannan V212, kuna kallon sa, gashi bai ba. To in kun kula yanzu shine base 2216, shine babban base wanda ya girma wannan base din. To da za mu taɓa shi kamar haka, to ko da mun taɓa gunda aka da mu identify device, misali za mu zo mu sake taɓa, kun ga yanzu wannan base ɗin sama ya fi wannan girma. Kun gani ko? Base ɗin sama ya fi wannan base ɗin girma. To misali yanzu gashi mun taɓa base mai suna B2216 misali, to za mu zo mu taɓa shi, za mu sake identify kamar haka. Misali yanzu gashi mun yi identify, to za mu je mu jona wayar tamu. Misali yanzu sai mu dan jira ta gama searching kamar muke kallo. Yanzu misali yanzu gashi wayar tamu ta ce da mu wannan, ita computer ta ce da mu waiting for USB, wannan waiting for device connection, alamun cewa wannan mu je mu saita wayar tamu don mu zo mu je mu aikin. To mun ga yanzu gashi mun sa base mai su wannan mai base 212, gashi nan bai ba. To mun sa 2216 wanda shine latest a yanzu haka. To ko da mun saita shi mun je mun dora wayar, to ita ba ta wuce ba. Saboda haka za mu je mu jira wayar tamu don ku ga abin da ya faru yanzu insha Allah. Kun ga shi ma yanzu gashi wannan base ɗin ya tafi rimi-rimi kamar zai wuce, to amma kun ga za ku ga ya tsaya bai wuce ba. To misali yanzu wannan base ne kala-kala, kowanne zaka ɗora mata a nan gurin, wallahi wannan ba ta wace kamar test point. To wannan shine abu na farko da zan fara bayarwa a cikin wannan channel ɗin saboda kyauta. Kaga ƙa'ida yanzu an ce wannan ka biya ₦5,000 ka shigo cikin channel ɗin domin ka wannan ka register a ciki a dinga baka solution. To kun ga iya wannan abun ma da ci baka ciki, to iya wannan abun ma kaɗai 5K zan karɓa wannan ba mutum. Saboda haka wannan shine fa'ida da muka ce za a buɗe group ɗin da mutum zai shigo domin a samu solution. Saboda haka yanzu mai abin da na gaba, yanzu misali kun ga da yanzu gashi duk mun riga mun gama saka kuma da kuma da muke so mu saka da ita wannan ta wuce. Gashi dai wannan CM2 din mu shi latest a yanzu haka. Wannan version da ake kai ne yanzu shine version 2.46, kuna kallon sa, shine ban version wanda za ku ga gashi ya tara base gashi da yawa a cikin sa, akwai base da yawa a cikin sa. To amma gashi yanzu haka mun ɗora wannan manya manyan base bai wuce da wannan wayar ba. To kaga yanzu ka'ida da a ce baka da wannan, in baka da wannan solution din, dole sai ka buɗe wayar kamar test point, wanda in zaka wannan aikin dole sai ka gaya mai wayar cewa garin yin wannan aikin wayar za ta iya ɗaukewa, sai sannan sai ya yadda za ka yi aikin, sannan kuma ta ɗauke dole sai dai shi ya ɗauki a wannan ya ɗauki kaddara. Kuma da yawa mutanen ma an ce za su test point ɗin ba san ma test point ɗin yake ba, ta a ce mutum zai yi shi. Saboda haka zan ba ku solution ɗin yanzu insha Allah. Ba su gama saitawa, to again sai ka cire CM2 ɗinka. Misali za ku ji kun ga na cire CM2 na yanzu haka, to sai ka mai da CM2 ɗin naka jikin kwamfuta. Kaga ka cire CM2 ɗinka kenan, kun ji na wannan ƙarar na cire shi, sannan kuma na sake mai da shi jiki. To abin da aka yi nan gurin shine sai ka zo na ka ce kai CM2 MT2 ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi, za ta tambaye ka ta ce kai user account control, sai ka taɓa kamar yes, sai ka taɓa kamar haka. Bayan ka taɓa kamar yes, to za ta ɗan yi searching, akalla ba ka ba za ta kamar sakan 30 zuwa minti 1 before ta buɗe maka. Saboda haka za mu jira ta buɗe sai mu zama cigaba da aikin namu insha Allah. To abin da aka yi a nan gurin shine suka zo gun da aka ce da kai wannan identify device ɗin nan, suka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi, to za ta ce da kai wait a nan gurin, za ta ce da kai wannan, bacin ka taɓa ta ce da kai wait, sai ka ɗan jira ta, ta ce da kai waiting for device connection, ma'ana cewa ka je ka saka ita wayar ta kenan. Saboda haka za mu je mu saka wayar tamu don mu ga abin da ya faru insha Allah. Bayan mun gama seta identify a cikin wayar mu, to abin da ya yi a nan gurin shine sai mu kashe wayar kamar haka. Wani ita ce wayar tamu, sai mu kashe, sai mu danna kamar power off, sai mu kashe ta kamar haka. Bayan mun danna kalmar power off, ita wayar tamu za ta mutu kamar da kuke kallo, za ta kashe kanta kamar da kuke kallo. To me abin da ya kamata mu yi na gaba? Yanzu gashi mun kashe wayar tamu ta mutu, to kawai za mu ɗauki cable ɗinta ne. Misali akwai madanni a jikinta, akwai madannin ƙaro ƙara da kuma na ragewa, sai mu danne su kamar haka. Bayan mun danne, sai mu zo mu saka ita wayar tamu kai tsaye a jiki kamar haka. Yanzu gashi mun saka wayar tamu, za mu koma jikin kwamfutar tamu don mu zo mu ga abin da ya faru insha Allah, sai mu zo mu cigaba da aikin Allah yadda. Kun ga yanzu haka mun saka wayar mu, to a ɗazu za ku ga da ba ta wucewa, to amma yanzu na tabbatar ko ɗar ba na yi za ga ita wannan wayar ta wuce ta tafi kenan.
To wannan shine amfani na boot kenan, wanda sai da shi za ga da yawan waya sai an mata test point. To amma kuma shi idan za ga da yawan waya sai an yi mata test point, amma an ka saka wannan boot din, to za ga dindan za ka wuce da ita normal ba tare da ka sha wahala ba. Kun ga da ba ta wucewa, to amma yanzu gashi daga saka shi, yanzu gashi wayar tamu ta wuce. Daga saka ya za ku ga yanzu gashi wayar tamu ta wuce, tana yi ba tare da mun sha wahala ba. Yau yanzu alhamdulillah rabbi alamina, yanzu gashi wayar mu ta ce da mu don ta ce da mu ta yi sakan, ta yi wannan sakan minti 1 sakan da sakan wuta wannan abun. To abin da aka nan suka yi, suka cire wayar taka daga jikin kwamfuta, suka cire ta. To wata wayar idan ka sa ta, bacin ta gama za ta kunna kanta, sai ka tsaya ka kashe ta tukunna, sai ka zo ka cigaba da aiki naka. Saboda haka bacin ta kunna kanta za ka kashe wayar. Misali suka zo suka taɓa wanda aka ce da kai wannan, suka taɓa wanda aka ce da kai service ɗin, suka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa kamar service, suka zo gashi wannan, za ga akwai guda ce wannan, za ga ina da laika kamar haka. Suka zo akwai factory reset, akwai kuma FRP reset protection, akwai kuma smart reset. To wannan wanda aka ce da kai wannan FRP reset protection, suka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi, to anan za ta ce da kai wannan reset setting, suka taɓa wanda ta ce da kai wannan reset wannan setting slash format, wannan format FS, suka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi, anan za ta ce da kai waiting, suka jira ta. Misali anan sai ka jira ta, za ta ce da kai waiting for device connection. To kaga misali yanzu gashi anan ta ce da kai waiting for device connection, alamun cewa ka je ka dora mata wayar domin ka zo ka yi aikin. Saboda haka za mu je mu dora wayar tamu domin mu zama cigaba da aikin insha Allah. Kaga anan ma za ka danne madannan bolin guda biyu a jikin wayarka, wato madannan bolin na rage ƙara da kuma na ƙaro ƙara, suka danne sa tare, suka saka waya haka a jiki, suka zo ka yi aikin naka. Saboda haka da ka saka, za ta ɗanyi sakan kuna kaɗan za ta yi domin ta wuce taimaka wannan bypass ɗin gabaki ɗaya. To alhamdulillah rabbi alamina, yanzu gashi wayar tamu ta ce da mu ta yi sakan 40 tana yin wannan aiki. Saboda haka yanzu haka wayar tamu ta gama, za ta kunna kanta ne kawai, da ta gama za ta kunna kanta. Saboda haka za mu je wannan mu nuna muku inda aiki inda za ta yi domin mu zama cigaba da aikin namu insha Allah. Yanzu alhamdulillah rabbi alamina, bacin ka gama ita aikin naka kenan, ita wayar za ta kunna kanta kamar da kake kallo. To sai ka jira ta domin ta buɗe. Saboda haka akalla ba sai bayan ta kunna kanta za ta kamar sakan 30 ko minti 1 bai fita ta buɗe maka. Sai mu jira ta ta zo ta buɗe, sannan sai mu zo cigaba da aikin namu insha Allah.
Wannan shine solution na yadda ake wuce da wayoyi irin waɗannan sun ki wucewa. Saboda haka duk wanda ke buƙatar rajista, ga lamba wata na ajiye, sai yi mana magana domin a saka shi a cikin group ɗin. Wannan shine darasi na farko da muka fara a yanzu haka. Duk wanda ke buƙata zai iya rajista tun yanzu kafin darasa su nisa. Saboda haka shi wannan tsarin aikin gaskiya doka ne saka shi a YouTube. To shi yasa muka ware group ɗin, saboda yawan saka aiki irin wannan a cikin YouTube yana bamu damuwa. To shi yasa muka ware group da mu dinga saka aikin a ciki. Idan kana buƙata sai ka mana magana domin a yi adding ɗinka a saka ka a ciki. Idan kuma mutum baya buƙata, to duk lokacin da muka fitar da bidiyon zai iya sayan solution ɗin. Yanzu dai haka akwai solution ɗin yanzu haka wannan available a ƙasa. Zaka iya register da group ɗin mutum yanzu. In kuma bidiyon kake so a dinga yi kana sayan solution ɗin, to shikenan, normal ne, suka siya a tura ma. Muna godiya, Allah ya saka alkhairi, sai mu haɗa bidiyo na gaba insha Allah.